Ƙara ma lahiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina godiya gare ku sosai matuƙa da amsa kirana da kuka zuwa wannan fada tawa.
Sarki godiya ya kai, an gaishe ku. Barka ku da zuwa.
Domin ku ji musabbabi da dalilin abin da ya sa an ka kira ku
Haka yake.
zuwa ga wannan fada.
Na'am.
Jama'a, kamar yadda kun ka sani cewa wannan cuta da ta shigo wadda take addabar mutanen duniya, wato coronavirus.
Allah ya mana tsari da ita.
To jama'a, dukkaninku nan kowa ya san yadda wannan cuta take mai saurin yaɗuwa, tana hallaka bil'adama, wadda ta samo asali ne daga ƙasar Sin, wato China, yanzu kuma ta mamaye duniya. Bayan haka kuma wannan gwamnatin tamu ta jihar Zamfara, wato gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, tana nan tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin yadda za a yi domin ta faɗakar da kawunan jama'a, su wayar mana da kanmu domin kariya daga yaɗuwa ga wannan cutar.
Allah saka mai da alheri.
Saboda haka kwamitin da mai daraja gwamna ya naɗa domin wayar da kan jama'a don kariya ga kamuwar wannan cuta ta coronavirus yanzu haka suna akan hanya ta zuwa wannan gunduma.
Allah kawo su lahiya.
Saboda haka kamar yadda an ka saba, idan sun ka zo, yadda an ka saba da tarbon baƙi, to a ba da goyon baya, a karrama su, a kuma saurari abin da sun ka taho da shi.
Wannan haka yake.
Saboda kowane lokaci kiraye-kirayen da mai martaba Sarkin Zamfara an ka kai mana, Alhaji Attahiru Ahmed Muhammad CON.
Allah ƙara mai lahiya. Allah ƙara mai nisan kwana.
ya kai mana akan mu tarbi baƙi ta kowane lokaci baƙo ya zo ka karrama shi, ka tarbe shi. To muna nan akan batun insha Allahu, kuma in sun ka zo muna fatan da a ba da goyon baya domin mu saurari abin da sun ka taho mana da shi.
Allah kawo su lahiya.
Kowane lokaci muna sa ran isowar baƙinmu.
Allah kawo su lahiya.
Idan sun samu isowa, kamar yadda an ka saba, a tarbe su a kuma ba su goyon baya domin mu saurari abin da sun ka taho mana da shi.
An gama.
Saboda haka muna fatan Allah ya kawo su lafiya.
Amin, amin. Allah ƙara ma sarki lahiya. Gaishe ka.
To, ga ma bakinmu nan ma sun iso.
Masha Allah, alhamdulillah. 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 Barka ku da zuwa. Barka ku da zuwa. Nan ku da zuwa. Nan ku da zuwa. Barka ku da zuwa. Godiya ya kai. Godiya ya kai. An gaishe ku, sarki godiya ya kai.
To jama'a, ga bakinmu da muka jira sun riga sun iso. Saboda haka ina liman, a buɗe mana taro.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آل محمد وصل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله بالميعاد. Allah Ubangiji, wanda mun ka taro wurin ga Allah samu wace lahiya. Allah kai ka san dalilin taron mu bisa ga wanga cuta da ta addabi mutane. Allah Ubangiji, Allah shi wace mana ita. Allah shi mana maganinta.
Amin.
Allah shi mana maganinta.
Amin, liman.
Allah kai ka san maganinta, kuma Allah kai ka san kai da ciwo, kuma Allah kai ka san magani. Allah shi mana magani.
Don albarkacin Alkur'ani, waɗanga shugabanni namu waɗanda suka ƙaddamar da wanga abu domin yekuwa, Allah Ubangiji ya sa su gama lahiya. Allah shi musu albarka. Mu ko Allah na roƙe ka, Allah sa mu cika da imani. Tsoho kushewa da sabon kushewa ta musulmi tun daga Annabi Adamu har zakkuwa yanzu waɗanda riga mu, Allah ji kansu. Mu ko da annabi masu, Allah sa mu cika da imani. Don albarkacin da ka wa annabawanka da sahabbanka da aliyanka, albarkacin da ka wa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal mu'minuna la'allahum yarshudun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Gaishe ka.
To Allah ya karɓa mana addu'anmu.
Amin.
Saboda haka yanzu kuma sai mu saurari jawabi daga bakin kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, ya aiko mana zuwa wannan gari nawa Kandamau domin faɗakar da kan jama'a.
Allah biya shi.
Saboda haka, Dokta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci, muka kasance masu lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon halartar wannan gari na Kandamau. Wannan kwamiti ne wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, ya haɗa kuma ya shirya domin mu zagaya a kowaɗanne garuruwa domin mu gabatar da wayar da kai ga al'umma. Wannan gari na Kandamau shine gari na farko wanda muka fara kawo ma wannan ziyara. Kuma bisa ga ikon Allah, insha Allahu, dukkan garuruwan da suke a wannan jiha ta Zamfara, mai girma gwamna ya umarce mu da mu zagaya su domin mu yi faɗakarwa da tunatarwa akan wannan cuta ta coronavirus da ake fama da ita. Mai girma shugaban wannan gari na Kandamau, ina ƙara gabatar ma cewa ina tare da ayarin jami'an kiwon lahiya waɗanda mai girma gwamna ya haɗo mu tare domin mu zo mu gabatar da wayar da kai.
Saka mai.
Dukkanin ayarin waɗanda jami'an kiwon lahiya muna tare, kuma su ne muke a fadarka a daidai wannan lokaci. Saboda haka, a matsayina shugaba na wannan kwamiti, zan gabatar da ɗaya daga cikin jami'in lahiya da muke tare da shi ya gabatar muna da inda ta samo asali wannan cuta da kuma yadda take yaɗuwa a cikin doron ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da jami'in da muke tare da shi, Dr. Ismail, domin ya zo mana wannan bayani. Kamar yadda kuma da izininka, mai girma sarkin Kandamau, muna son ka ba da dama wannan jami'in ya ci gaba da gabatar da bayani. Da izininka, mai girma sarki, muna son ka ba da dama ga jami'inmu domin ya ci gaba da gabatar da bayani.
Sarki ya yadda maku.
Saboda haka, Dokta, bismillah.
Sunana Dr. Ismail, kamar yadda shugaban kwamitinmu ya gabatar. Wannan cuta da kuka sani mai suna coronavirus sabuwar cuta ce wadda take yaɗuwa a duniya baki ɗaya yanzu. Ta samo asali ne a ƙasar China, wato Sin, a shekarar da ta gabata, tun ta shekara ta 2019. Tana da alamomin kamuwa da ita kamar haka. Misali, wanda adda lafiya ya haɗu da marar lafiya wanda ke ɗauke da wannan cuta, ta sanadiyar zama kusa da shi, idan ya yi tari ko ya yi atishawa, wannan cuta na iya kamuwa da shi. Haka zalika, marar lafiyar idan ya sha ruwa da kofi ko ya yi amfani da wani abu, ka zo ka taɓa abin nan, kai ma da adda lafiya idan ka taɓa abin da yake da ya taɓa, za ka kamu da wannan cuta ta coronavirus. Wannan cuta tana yaɗuwa ne, mutum ɗaya yana iya yaɗa mutum 10, mutum 10 suna iya yaɗa mutum 100, mutum 100 suna iya yaɗa mutum 1000 nan take. Cuta ce wadda a sabuwar shigowa, ba a santa ba can da.
Tana da alamomi kamar haka. Alamominta suna farawa daga zazzaɓi, atishawa, tari da zafin jiki mai tsanani, ciwon kai. Haka zalika, wannan cuta tana sanya amai, zawo, tari, ɗaukewar numfashi. Waɗannan alamomi ne manya waɗanda da an ga mutum yana daga cikin waɗannan alamomin, to za a zargi yana da cuta ta coronavirus. Haka zalika, dan ka ga mutum na tari ko atishawa ba zai sa ka yi wuf ka ce ya kamu da cuta ta coronavirus ba, sai tare da gwaji. Gwaji shine mafi a'ala wanda zai bayyanar da wannan cuta tabbas mutum ya kamu tare da ita. Haka zalika, wanda ke ɗauke da cutar coronavirus, duk wani abu da ya taɓa ko ya yi amfani da shi, kai da ka zo ka yi amfani da shi kana mai lafiya, za ka kamu da wannan cuta. Haka zalika, akwai ɗaukewar numfashi da bushewar makogwaro. Zan miƙa turun magana ga abokin aikinmu domin ya bayyana muku yadda ake kariya daga wannan cuta ta coronavirus. Malam Lawali Hamisu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Lawal Hamisu, ɗaya daga cikin jami'an kiwon lafiya waɗanda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya turo domin su wayar maku da kanku akan wannan cuta ta coronavirus. Yanzu ina so in ƙara shaida maku cewa ko kuma in faɗa maku yadda za ku kare kanku daga wannan cuta ta coronavirus. Mataki na ɗaya wanda za ku kare kanku gare shi, ku tsaftace muhallinku ko yaushe, ya zama na duk abin da za ka ci ko kuma abin da za ka sawa ko kuma inda za ka tsayawa, ya zama na wurin nan tsaftatacce ne. Bayan nan, ana son ko yaushe ka ringa wanke hannuwanka da sabulu ko kuma omo. Idan za ka atishawa, ana son idan ka yi atishawa sai ka sa hannunka haka, don saboda wannan cutar za ta tsaya nan, ko ka gaisa da mutum ba za ta kamu da shi ba. Bayan nan ne kuma ka rinka yawan tsaftace hannunka akai akai, akan kowane lokaci za ka rinka tsaftace hannunka. Bayan nan ne akwai kuma ba mu son mutane su rinka cunkushewa da junansu. Ana son idan ka zo za ka mu'amala da mutum, ya zama na ƙafa 5 tsakaninka da kai da ɗan uwan mu'amalarka. Bayan nan ne duk abin da ka taɓa ko kuma mai wannan cuta ya taɓa, kai ma za ka iya kamuwa da shi, saboda wannan cuta idan ya taɓa abun tana tsayawa kusan awa 3 ga wannan abun da ya taɓa. To shi yasa ake son a guji kusanta ga irin waɗannan mutane waɗanda adda wannan cuta. Ni isko wannan masarauta ya saɓa ma ƙa'idar wannan hukuma wadda anka turo mu ta kiwon lafiya don mu gwada muku yadda za ku kare kanku daga wannan cuta mai suna coronavirus. Da izininka, ranka ya daɗe, ina son ka bani dama don in nuna muku yadda za ku zama a wannan fada tsakaninku da 'yan uwanku.
Sarki ya baka dama, ma'aikacin lafiya. Sarki godiya ya kai, yana kalle da aikin ku.
Yawwa, ranka ya daɗe.
To dogari shi ma ya sha baya.
Ranka ya daɗe, kariyar ka nake.
To kada sai ka ɗan ja baya kaɗan.
To, to.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka gani nan, kowa idan ya miƙa hannu ne yana ganin akwai tazara ta ƙafa 5 wadda anka bayas. To haka zai nuna ko ka yi atishawa mai ita ko kuma wanda ya kamu da ita ko an yi atishawa ba zai kai gare shi ba. Yadda ka ga na separating ɗin mutane, kamar anka bubbuɗe anka samu tazara na ƙafa 5. Duk inda ka miƙa hannunka za ka ga baka cimma ɗan uwanka. To haka ake son idan an zo wajen zaman fada ko kuma ana waje, haka ake son a zamna. Don idan ka yi atishawa, wannan cuta ƙwayoyinta ba za su kai ga ɗan uwanka ba har su kame shi da wannan cuta mai suna coronavirus. To idan mun ka kiyaye zama haka, insha Allahu za mu kiyaye kanmu daga kamuwa da wannan cuta mai suna coronavirus. Alhamdulillahi, zan miƙa turun magana ta ga shugaban wannan kwamiti namu mai albarka.
Gaishe ka.
Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci muna gab da kai ƙarshen wannan ziyara tamu. Mai girma sarki, muna son mu gabatar da wasu lambobinmu na kiran gaugawa ga duk wanda aka gani da alamomi na waɗanda muka karanto ko kuma muka yi bayani akan su alamomi. Da izininka, mai girma, za mu ba da wannan lambobin zuwa gare ka.
Sarki godiya ya kai.
Masha Allah.
Ya gode, gaishe ku.
Da izininka, Mai girma, muke so a gabatar mana da liman domin ya gabatar mana da addu'ar rufe wannan shiri namu domin mu wuce gari na gaba, insha Allah.
Sarki ya ba ku dama. Godiya ya kai.
Mana da alheri. Amin. Da albarkacin Alƙur'ani da wanda anka sama Ƙur'ani. Amin. Shi wanga shugaba namu wanda ya jagoranci kawo waɗanga mutane, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Amin. Allah sa ya gama lafiya. Amin. Don albarkacin Alƙur'ani. Amin. A cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
To, mun gode, mun gode kuma sosai, Allah ya saka da alheri.
Sarki godiya ya kai.
Muna gaida mai girma gwamna, a gaidan mana da shi akan wanga ƙoƙari da ya yi mana na zaɓen wanga gari namu Kandamau ya zamo gari na farko da 'yan kwamiti ne sun ka fara zuwa domin su wayar mana. Mun gode ƙwarai kuma Allah ya saka da alheri.
Miƙewarka lafiya. Miƙewarka lafiya. Godiya ya kai. Sarki ya gode. Allah biya sheku. Allah saka muku da alheri. Allah ya tsare. Allah kai ku lafiya. Godiya ya kai. Sarki ya gode. Alherin Allah. Mun gode ma Allah. Mu wanga lamari ranka ya daɗe ya mana amfani. Allah ya biya wanga gwamnan jihar Zamfara. Allah ya saka mai da alheri. Ranka ya daɗe. Wucewa dai.
Coronavirus ya taimaka wa kansa har wasu. Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Wato Malam Audu, ga alamu dai maganar ga da sun kai, ka yadda da ita?
Ni na yadda da ita. Na yadda da ita. Yanzu ma hitowar ga da ni za ni kasuwa in sau omo da sabulu, in biɗi ruwa in aje. In ni aje, iyalina duk abin da za su yi su wanke hannuwansu, su tsaftace muhalli.
Wato yanzu dai shi kenan ta.
A'a, tsaya haba da can, tazara mita 5 an ka ce, yanzu 3 ma nisa.
To ba mita 5 ba, ko mita 100 za ka sa tsakana da kai. Ta rage gare ka.
Amma ni, dakata, sarkin noma, ina buƙatar ka bi umarnin hukuma.
Wallahi ba ni bin umarnin hukuma. Na ƙi bin haka jiya. Na yadda dai da in ta husu haka Malam Audu.
Virus ya taimaka wa kansa har wasu.
Malam Audu, na san tsakanina da kai.
Kowa ya taimaka.
Tunda da haka nuna ma haka kace ka da wallahi ba ni ba ka. Wato kai, amma ba lallai lallai na gane tare tare ta, amma ba ni sake tarewa da kai Malam Audu. Ha? Salamu alaikum. Ai na gane tsakanina da shi Malam Audu. Tunda da babu da tarewa. Ai yanzu shi kenan. A'a, ni da mutumin ganan makwabci na Malam Audu. Mun tai can gidan mai gari. An ba akwai wasu baƙin da na to daga birni. Wani ciwo wai coronavirus. To ni abin nan ke gane. Na san dai Allah da shi dai ka ba mutum lafiya. Ba wani ba. Balle wani nasara ya tawaice. A'a, ga yadda za ka bi. Wai sai ka wanke hannunka, ka yi tazara da kai da mutum, ka yi ta nawa. Wai sai nan, wai ga lokacin wannan ciwon wai bai ga wurin zama ba. To ni ko duk abin da na gani.
Mai gida, Tsaya haba ka jiya.
Ke saurare ni. Ni duk ba magana taki sun kai man ba.
Tsaya haba ka jiya.
To ina saurare.
Kai mai gida, an ga ciwo ai ya biye duniya.
To.
Ƙasa ƙasa ko ina ana faɗi har cikin rediyo.
To Salau, faɗa mai in ji a Salau.
Ba batun Salau na ba. Wanga ciwo in ka kiyaye ko kai sai ka ji daɗi. Ba wai sai da an yi maka, an fahimtar da kai da za ka kiyaye kanka ba. Ciwo ne wanda ba a san kai ne ba. Don kahin a samu magani ne an wahala. To ka ko ga abin da an ka zo an ka faɗa ma baka san da shi ba ko ai gwamma ka kiyaye.
To yanzu akwai magani ne?
Allah shi zai kawo
To nan dai kika bani shawa. In an ka bido batu ke ce jabarwa wajen ya ce. To nan an san da sanin Allah shi ka ba kowa lahiya. Amma ba wani can ba
Amma in ka kiyaye kuma ai kaga komai sai ya zo da Akwai ta.
sauƙi. Shin ke rage sauran hura nan? To ɗauko mun don Allah ta yi ma wangara ta ce da kika yi. Don wangara ta ce naki ba ta yi ba.
To ai ba matsala.
Ina ai da kin sani har ka.
Salamu alaikum masu gidan ga.
Ya taimaka wa kansa har wasu.
Yawwa, ana nan ana fama.
Da na ce tun da safe ka hita baka dawo ba.
Wallahi muna can kwamitin da gwamna ya turo, mai girma Matawalle, kwamitin ga na lahiya.
Suna can suna sanar da mu yadda cutar ga ka kamuwa da yadda kuma za ka kare kanka. Ki gane? Da yanzu da can muke, ke san cutar ga ta kwararo. An ce wai in za ka hamma sai ka yi haka. In za ka atushewa akwai kyalle, ka yi haka ka dwaɗe. Don kada ka yi atushewa ta shahi ɗan uwanka. Sannan akwai zama wanda an ka tanada in ji kwamitin lahiya.
To.
Mita 5 tsakaninka da ɗan uwanka. Mita 5. Kuma ina sanar da ke yanzu duk ɗiyana in sun ka shigo, akwai omo na nan na tanada da duk sun ka taho su wanke hannuwansu ciki da waje. Ke ga nan ne yanga? Nan taka laƙewa. Amma in don nan da wuya ta yi samurin kanma, ke ga omo gashi.
To, mai gida.
A ci gaba da tsaftace gidan ga, a wanke, a goge.
To, mai gida.
Duk inda yaran ga sun ka hito, ki faɗa masu su shiga, su wanke hannunsu, su goge da omon ga.
To.
A tsaftace, aiki ya gane ki.
To, mai gida.
Duk da gambun ga, in wani ya taɓa a wanke shi.
To, mai gida, ba matsala. Allah dai ya ƙara kare mu.
Amin, amin.
To, mai gida, yanzu na gama sauraron rediyon jihar Zamfara. Kwamishinan gan na yaɗa labarai yana iya ƙoƙari ne duk akai akai ka kunna rediyo sai ka ji ana faɗakarwa dangane da wagga cuta. Ko yaushe a rinka wanke hannu, ana tsaftace muhalli. Mai gida, gaskiya yana ƙoƙari, Allah dai ya saka masa da alheri.
To amin. To ni ke ga tahiya zani.
To mai gida.
In ɗan yo cefane a ɗan samu gishirin da ɗan miyar da an hakaɗa.
To mai gida.
Don Allah gambu an ka taɓa.
To mai gida.
A goge shi.
To mai gida.
Saboda wannan kwamishinan na watsa labarai shina ƙoƙari, Allah dai shi biya shi. Don haka nan mai girma gwamna ka ƙamna tai. Da ya ga ƙyas in dai na watsa labarai na zo yana faɗi. Amma sai alheri, sai an jima.
To mai gida, sai an jima.
Yaɗuwar coronavirus Ya taimaka wa kansa har wasu.
Assalamu alaikum. Ina dai da tabbacin cewa dukkaninmu kun san dalilin da ya sa muka zo wannan. Kamar yadda kuka sani, jiya kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya turo wannan gunduma tamu ta garin Kandamau, inda suka zo fada suka faɗakar da mu, suka kuma wayar mana da kai akan wannan cuta ta coronavirus. Kowannenmu nan muna ji gidajen rediyo, kowa ya san cewa wannan cuta ta samo asali ne daga ƙasar Sin, wadda ake kira China, wadda yanzu haka wannan cuta ta mamaye dukkan ƙasashen duniya. Saboda haka ya zama dole gare mu ganin cewa a wannan gari ana alfahari da mu da kuma wannan ƙungiya tamu ta cigaban wannan gari na Kandamau. Sanin cewa ku ne yanzu ƙalubale ne a gabanmu na ganin cewa mun faɗakar, mun kuma wayar da kai ga al'umman wannan gari namu da kewayenta ma akan wannan cuta, na mu faɗakar da su hanyoyin da za mu bi mu ga cewa an bi su yadda ya kamata. Wannan hukuma wanda suka gaya mana cewa a bi su na ganin cewa an ba da kariya ga wannan cuta. Saboda yin haka ɗin shi zai sa ya zama wasu hanyoyi wanda idan Allah ya so muka kiyaye wa'annan ƙa'idojin, to in Allah ya so ya yarda muna sa ran wannan cutar ba za ta addabe mu ba. Sannan kuma akwai hanyoyin da ake bi waɗanda za a iya gano wanda wannan cuta ta kama, wadda kuma wannan hukuma ta yi mana bayani na cewa idan muka ga irin waɗannan alamomin, mu san hanyoyin da za mu bi mu gabatar da wannan marasa lafiyar zuwa ga hukuma wadda adda alhakin shawo kan wannan matsala. Jama'a, kun san cewa wannan cuta tana da sauri na yaɗuwa ga al'umma. Mutum ɗaya idan ya kamu da ita, to cikin ɗan lokaci mu'amalar da ya yi da wasu mutanen da ba su da ita yana iya saurin shafa musu wannan cutar, wadda yin haka mutane da yawa suna iya ɗaukar wannan cuta cikin ƙanƙanin lokaci.
Mu dai samari muke. Kun san ƙoƙarin da wannan ƙungiya take ta ga cewa ta kawo ci gaba a wannan gari. Saboda haka, insha Allah, za mu fara daga gidajen na yanzu. Ina son kowannenmu nan idan ya koma gida ya fara tara iyalan shi, cewa da uwaye ko ɗiya ko 'yan uwan shi, ya faɗakar da su, ya gaya musu waɗanga hanyoyi da ake bi domin ba da kariya. Da mun riga mu abin nan, ya kamata a ce an rufe taro da addu'a.
Eh baba, ga ni nan na shigo cikin ƙwayan wallahi.
Jama'a, wancan ba Barau ba ne.
Barau gaye. Ina biyo ka ce mun ba an ce an rufe boda ba.
To ai shi na gani.
Kun dai gani, yanzu dai tsaya ku tsaya, mu kwantar da hankalin. Tunda dai yanzu hukuma ta bai da damar cewa idan mutum ya zo mu gabatar da shi zuwa ga
To mun tsawa ne zai coronavirus wannan ga warewa za mu ci.
Wanda ka ware, wanda ka ware.
Ciyaman mita ga.
Inna lillahi wa inna.
Tanimu, ya kuna gudu na ne? Ciyaman, laya, ciyaman.
Wannan ciyaman ba ta yiwuwa Barau ka dawo da Iko, wallahi in dawo in rungume ka. Tsaya ka jiya, wagga ƙasa da kaka gani tamu, mai girma gwamna da hukumar lahiya ta jihar Zamfara sun tabbatar mana da cewa idan mutum ya zo da wuraren da adda wannan alloba, to a tsaya a tantance shi.
Amma ciyaman, ba da kai ya kamata ka mai haka nan ba, ciyaman. Ka mance cewa tare muke, ciyaman.
Wallahi ina tabbata ma yanzu muna isa cikin gari in ka ga na tsaya ga hukumar.
Haba ciyaman, gaskiya
Virus ya taimaka wa kansa har wasu.
Wato lamari wanga nan irin na Malam Audu, don babu wanda ya kisa ta garin baya ga Malam Audu. Don Malam Audu shi na shata ma. Ɗana ya yi tahiya yana Iko. Amma yanzu wai ɗana zai dawowa, wai a ce an samu ɗana sanke. Kai, in ba shari irin na Malam Audu ba, ban ga mai cewa wai ɗana bai shigo a gari ba. Tunda dai Allah ya kawo man ɗa gida, a ce ya shigo gari, a ce wai a hitar da shi. To sai na ga wanda ya isa cikin wanga gari. Mu na zana garin ga, da kakanninmu an ka zana garin ga. To tunda dai Allah ya kawo man ɗa lahiya, sai na ga wanda ya isa garin ga. Yaushe na a ce ɗana na ciki na, a ce ya kasa shigowa gari? Ai ban ga wanda ya isa ba ga yau. Hiton ga da na yi garon.
Baba, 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 ni ko ya gida. To baba, je mun gama ma.
To ɗan ɗa, kana ji na ko? Yanzu, ha? To ɗan ɗa. Wallahi ka tako arziki. Da arziki ka to ɗan ɗa. Ka ga mai girma gwamna ya yi sako. Wallahi ina tunanin saƙon alheri na.
Sarkin noma, sunana Dr. Murtala Muhammad. Wannan kwamiti ne wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun ya wanda ke kula da wannan yanki naku na Kandamau. Mun samu labarin cewa ɗan ɗanka ya dawo daga Iko. Za ka ba mu shi, za mu tai da shi wurin da gwamnatin jihar Zamfara ta tanada domin irin wa'yan cases in sun ka taso, za mu je mu auna jinin shi mu tabbatar da cewa bai ɗauke da wannan cuta.
Wallahi ƙarya na akai. Ɗana saboda ɗan kyashewa ya dawo da arziki, to shi suka bakin ciki mutanen gari. Wallahi mutanen Kandamau ƙazahi na sun kawa ɗana. Saboda sun ga ya dawo da arziki, babu abin da suka kakaba, tun da dai sun gane da arziki, bakin ciki suka yi da shi.
Sarkin noma, kada ka damu, saboda tsaruka namu na wannan kwamiti, idan mutum ya dawo daga wasu ƙasashe waɗanda wannan cutar ta ɓulla, akwai inda mai daraja gwamna ya keɓe, za mu tai mu auna shi, mu gwada shi, mu tabbatar da bai ɗauke da wannan ƙwayar cutar. Sannan mu bar shi ya mu'amala da al'umma. Ganin ka yi mu'amala da shi ba tare da mun tantance shi ba kuma mun auna lahiyar shi ba, saboda haka za mu ɗauke ku da kai da shi, za mu tai da ku asibiti mu auna lahiyar ku. Saɓanin ka, saboda ka saɓa doka cewa idan mutum ya fito daga wani nahiyar da wannan cuta, kafin a yi mu'amala da shi sai an gwada shi. To kafin yanzu mu gwada shi, ka yi mu'amala da shi, saboda haka tare da kai da shi za mu tai da ku asibiti domin mu ga ingancin lahiyar ku.
Ai kai ranka daɗe, al'amarin nan da ka sani.
Mu je, mu je, sarkin noma.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Ke ci gaba da fafutuka wajen daƙile cutar COVID-19 wanda ta mamaye ƙasashe kusan 210. Yana da kyau mu bi umarnin gwamnati na zama a gida, mu kuma ƙauracewa cunkoso tare da ɗaukar shawarwarin ma'aikatan lafiya. Wanke hannunka tare da cuccuɗawa aƙalla na sakanni 20 da sabulu da ruwa mai gudana. Yi ƙoƙari wajen ba da tazara tsakaninka da wani aƙalla na taku 6. Sannan idan za ka yi tari ko atishawa, ka kare da gwiwar hannu ko ka yi amfani da tsabtataccen ƙyalle, sannan ka gaggauta jefa shi a kwandon shara. Killace kanka na kwanaki 14 idan ka tabbatar ka yi ma'amala da mai cutar COVID-19 ko kuma ka je wajen da cutar ta bazu. Cutar COVID-19 gaskiya ce, amma hakan baya nuna cewa idan ka kamu da ita za ka mutu. Idan kana fama da zazzafan zazzaɓi, tari, atishawa tare da bushewar maƙoshi ko kuma sarƙaƙewar numfashi, hanzarta kiran hukumar lafiya a wannan lambar waya kyauta don gaggauta kawo maka ɗauki. Ku zauna da yara kuma janyo hankalinsu wajen ganar da su mecece cutar COVID-19 tare da nuna musu hanyoyin da za su bi wajen kare kansu ba tare da sun tsorata ba.
Wannan saƙo ne daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tinau Anka.
Dakile yaduwar coronavirus ya taimaka wa kansa har wasu. Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Kai ma ka taimaka. Kowa dakile yaduwar coronavirus ya taimaka wa kansa har wasu. Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka. Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Fasinja, mota ta cika. A zuwa shirya, mota ta cika. Fasinjoji ku taso. A jira mana, jira tukun. Jira tukun. Assalamu alaikum. Na fa yau mana. Da yake akwai umarni wanda mai daraja gwamna ya bamu na kowace tasha ce idan za a yi lodi, to fasinjoji da tabbatar da cewa mai sun wanke hannunsu sun shiga cikin mota tsaftace. Domin wannan wanke hannu da muke yi shi zai kawo mana kariya ga wannan cutar coronavirus. Don haka bismillah, za a zo ɗaya ɗaya a wanke. Bismillah.
Annoba canza a mai inda annoba.
Domin irin wannan tsaye da kuka yi bai ba, za ku ɗan ƙara bubuɗawa ɗaya kamar haka. Ku ja baya haka, kai ma ɗan ja can haka wancan side. Kai ma ɗan ƙara ja baya haka. Yawwa, sai ka za a yi ɗaya ɗaya ne. Kuma mashi wanke hannu zai zo a bashi position nashi inda zai zauna. Domin ya zama ta cewa an rage an kula da
Kowa ya taimaka. Ya ba da kariya. Ni na taimaka. Ya ba da kariya. Kai ma ka taimaka. Ka ba da kariya. Ke ma ki taimaka. Ki ba da kariya. Kuma ku taimaka. Ku ba da kariya. Waɗancan su taimaka. Su ba da kariya. Kowa ya taimaka. Ya ba da kariya. Idan ni na taimaka. Na ba da kariya. Kai ma ka taimaka. Ka ba da kariya. Ke ma ki taimaka. Ki ba da kariya. Kuma ku taimaka. Ku ba da kariya. Waɗancan su taimaka. Su ba da kariya.
Wa. Ɗan da ina ake haka?
A dama wajen ka na zo, baba.
To, lahiya in ce?
A lahiya lau, ka san dama na tafiya. To tun jiya na dawo. Shi na na taho wurinka saboda na ji an ce akwai abin da ya faru da baba.
Kawunka ba? Ka san an killace shi da shi da ɗan ɗanai.
Subhanallah. Bayan na tafi ko?
Bayan ka wuce, ba yadda ban yi da shi ba, mai bi dokokin nan. Sarkin noma ni yi ni sarkin noma ya ƙiya.
Ya ce bau.
Ya ce alibau. Ni ce to ni da sarkin noma na bi doka. Ya ce alibau, shi doka bai bin ta. Kai da ta kai ta kawo ya ridi kwasa ya bi ni da gudu sai dai shi sha kununa. Ni ko ni samu ni soka da gudu ni samu labu ni fake.
To shi baba in ba da abu ne ba. Abun ga yaɗa yaɗo ƙasar ga. Nan ma ta yadda ka san na yi ko ido kai ba mai ba. Duk hanyar da ka san muna ɗan bi mu swace mu hita. Babu inda ba a tare mu ba. An dwaɗi. Nan ma kai da an kare min da zan shiga mota. Ba a bari na shiga mota ba sai an ka ce in wanke hannuwana.
An auna ka?
Sai na wanke hannuwa, an duba bakina da sauran abubuwa.
Waɗari.
Sannan na shiga mota. Amma a ce baba wai abu a kawo ma har gida a faɗa ma gaskiyar lamari.
Sarkin noma, kaga dai yanzu ni tahiya gida zane. In samu ɗan talgen da ni in karya.
Yanzu baba ba za a yi a ɗan gane.
A gawa.
A ga shi ba sarkin noma.
To sai wada hali ya in kwamiti ya ba da dama ya samu lahiya, to in kuma bai samu lahiya ba sai dai wada Allah ya da kai da kawunka. Ni kaga na tafi.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Dakta, mun samu labarin kwanakin baya an kawo mutum biyu a nan asibitin, wanda aka kawo nan domin tantance lafiyarsu akan cutar coronavirus. Dakta, ya sakamakon ya kasance, kasancewa sati 2 kawo su nan wurin?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tun lokacin da kuka samu labarin an kawo su nan, muna iya ƙoƙarin mu akan su, mun ɗebi specimen na jinin su, mun aika su a babbar cibiyar mu da ke Lagos. To, alhamdulillahi, an yi musu gwaje-gwaje duk da ya dace. Sai dai ina mai baƙin ciki da alhinin sanar da mutanen wannan gari namu, ko kuma in ce wannan jiha tamu, da cewa waɗannan mutanen an same su ɗauke da wannan cuta.
To dakta, ko ya kamar lafiyar jikin nasu yake?
To a halin yanzu dai suna kan kulawar mu, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ga mun ceto rayukansu, saboda irin gudunmawar da mai girma mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ya kawo na kayan aiki domin yaƙi da wannan cuta, wanda ya kasance cewa duk wannan ƙasa babu wata jiha wadda ta kawo irin wannan kayan, domin sai dai mu yi gogayya da ƙasashen Turai ga wayannan kayan da ya kawo. Ko muna godiya ga wannan gwamna, insha Allah muna tabbatar muku da cewa wannan cutar da ta kame su, in Allah da za mu maganin su, kuma za mu tabbatar da cewa Allah ta tsaya daga bakin su annan. Kamar yadda na gaya maka baya cewa mai daraja gwamna ya tanadar mana kayayyaki ƙwararru na yaƙi da wannan cutar. To insha Allah yadda mai daraja gwamna bai da gudunmawa, mu ma kan mu likitoci za mu yi iya ƙoƙarin mu ga mun yaƙi mun daƙile wannan cutar, za mu fuskanci ta gadan-gadan. Sai dai kuma sai kun ƙara ba da gudunmawa domin ƙara wayar da kan al'umma dangane da wannan cutar. Insha Allah muna tunanin nan da 'yan lokuta ƙalilan wannan cutar za ta zama tarihi a cikin wannan jiha ta.
Kamar yadda na gaya maka baya cewa mai daraja gwamna ya tanadar mana kayayyaki ƙwararru na yaƙi da wannan cutar. To insha Allah, yadda mai daraja gwamna ya bai da gudunmawa, mu ma kan mu likitoci za mu yi iya ƙoƙarin mu ga mun yaƙi mun daƙile wannan cutar, za mu fuskanci ta gadan-gadan. Sai dai kuma sai kun ƙara ba da gudunmawa domin ƙara wayar da kan al'umma dangane da wannan cutar. Insha Allah muna tunanin nan da ɗan lokuta ƙalilan wannan cutar za ta zama tarihi a cikin wannan jiha ta.
To yanzu dakta, me za ka ce akan wasu mutane da suke faɗin cewa wannan cutar kawai masu kuɗi take kamawa ban da talakawa?
Subhanallah, wannan ba gaskiya ba ne. Domin wannan cutar ba ruwanta da tsoho, yaro, babba, ƙarami, mai kuɗi, mara kuɗi, kowa ta ci karo da shi za ta iya kama shi, matuƙar bai kiyaye da dokokin da hukumar lafiya ta gindaya dangane da yaɗa wannan cutar ba. Babu wani magana a ce wai sai talaka ko mai kuɗi, kowa tana kamawa. Kamar yanzu jiya kes ɗin da muka samu makwabcin jihar mu, ai ba masu kuɗi ta kama ba, talakawa ne ta kama. Saboda rashin kiyaye dokokin da sun yi, yan uwan sun taso daga ƙasar Iko sun zo sun kai mu'amala da su, kuma abin da ya same mu nan. Wannan ba gaskiya ba ne. Ina so ku ci gaba da yaɗar da kan al'umma, ku nuna musu cewa wannan cutar kowa za ta iya kama. In yau an kashe ka tana iya kama ka, in dai ba a kiyaye da wasu ƙa'idodi da likitoci sun gindaya a wannan cutar ba. Saboda haka ina ƙara kira gare ku 'yan jarida da ku ƙara bi lungu saƙo, kuna ƙara wayar da kan al'umma dangane da wannan cutar, cewa ba zaɓe take yi, kowa tana iya kamawa. Wannan aiki ne gare ku bisa ga jajircewa da mun ka ga mai gidanku Honorable Suleiman Tunau, kwamishina na watsa labarai, yana ba ku haƙoƙinku yayin da ya kamata. Ya kamata kuma ku yi ma al'umma aiki, ku wayar da su kan haɗarin wannan cuta. Domin kwanakin baya na ga babanmu Sarkin Zamfara Anka ya tara hakimai na karkara da na ƙauye, ana ƙara jan hankali da wayar da kan al'umma na cewa wannan cutar tana iya kama kowa da kowa. Saboda haka sarakuna na yi wannan aiki, balle ku da adda dama ta yaɗawa ta yanar gizo. Don haka muna ba ku shawara, don Allah ku ƙara jajircewa wurin aikin ku, domin aikin ku na tafiya tare da al'umma yanzu, ku a tare da zamani. Yanzu kamar jiya taron da aka gudanar a lokacin taro na local government, wanda mai girma chairman Ahmad Balarabe Custom ya shirya wannan taro domin na 'yan jaridu, domin a ƙara wayar da kan al'umma haɗarin wannan cutar. To shugabanni dai mun gani suna iya ƙoƙarin su na ganin an daƙile wannan cutar. Saboda haka da mu likitoci da ku ɗan jaridu kai da ma al'ummar gari, ina ƙara roƙon su da cewa mu haɗa kai domin mu yaƙi wannan cutar, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka wannan cutar ba mu san inda tsaya ba, in dai mun kai sakaci da dokokin da ya kamata mu kiyaye. Insha Allah, in Allah ya so ya yarda, mu ɓangaren likitoci ina ƙara tabbatar ma gwamnati mai girma mai daraja gwamna, insha Allah tun da ka taimaka da waɗannan kayayyakin na kula da yaƙi da wannan cutar, insha Allah mu kan mu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun daƙile wannan cutar. Da ku ɗan jarida da al'ummar gari, kowa dole sai ya ma haɗu mun yi aiki tare domin mu kai mun yaƙi da wannan cutar. Insha Allah, in Allah ya yarda, ina tabbatar muku da cewa nan da lokaci kalilan wannan cutar za ta zama tarihi a wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka yanzu lokaci na nuna wani lokaci na da zan je in yi ziyara mara lafiya. Insha Allah zuwa na wani lokaci zan karɓa ku lokaci ƙara tattaunawa dangane da wannan.
Na taimaka. Na ba da kariya. Ka taimaka. Ka ba da kariya. Ki ba da kariya. Kuma ku taimaka. Wannan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi. Lafiya dai, Zanzaro?
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Na bani na lalace.
Mun dai bani. Lafiya dai kake ta kana
Musaki, musaki.
Zanzaro, lahiya na ga kana ta faman sallallami, ka hito nan kana waige waige.
Kuturu, ina batun lahiya.
To.
Ka san ɗan ɗan sarkin noma da ya dawo birnin Eko?
Eh.
Yanzu suna can an keɓe su. An ce suna fama da cutar coronavirus. To tun da abun ga ta kama su, makwabcina na fa. Ga gida, ga gida, ga bindi, ga bindi, ga kafaɗa, ga kafaɗa.
Kwarai kau.
Ai ni ma kama ni za ta yi. Shi yasa zan ce wallahi ni ma barin gari zan yi.
Tunda dai ta kama shi, eh, kai ma sai ka bar gari.
Sai in bar gari.
A subhanallahi, Zanzaro. Wannan ai inda za ka ma, ai ya fi ma inda za ka fita.
Kamar ya? Kamar Hausa, dan ban gane abun da kaka nuhi ba, kuturu.
To wannan cuta gaba ɗaya duk duniya ne.
Eh.
Inda za ka je ɗin, Kana da tabbacin cewa akwai matakin da aka ɗauka nan? Kuma mu muna da tabbaci. Domin mai girma gwamna Matawallen Maradun yana nan ya ɗauki gagarumin mataki.
Radiyallahu anhu.
Don haka ba gwamnoni suke koyi da shi. Wallahi tallahi ya tanadi kayan aiki, sannan ya kawo likitoci ƙwararri wayanda suka ƙware a wannan ɓangaren aiki. Sannan kuma an ɗebi katafaren wuri don ganin an samu mai wannan cuta an keɓe shi can ɓangaren. Wallahi.
Shin ko can na anka ce isolation center da anka gina, har da wani injin, akwai wanda da injinin da ya ganka in kana da cuta ya sani.
Da kun yi ido huɗu kau.
Sai dai ka ji injinin ya ce, "Hey, diseases."
Kwarai kau. To da ka san da wannan kuma za ka ce ka hita saboda Allah?
To tsaya
Duk ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi, wannan ai sai ka ja mana abun faɗi.
Tsaya kuturu. In dai haka na, wallahi tallahi ba ni zuwa ko ina. Zan koma gida. Ka san da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana fama da cuta a gari, no enter, no going.
Kwarai ko, in ji bature. No enter, no going.
No going.
Wallahi tallahi.
Wallahi Allah kuwa.
To ƙwarai kau. Ai kaga idan aka kiyaye yanzu wannan ka yawa ka gama wani abin nan da aka ce aka ba kamu. Duk ƙoƙarin shi ne mai girma gwamna. Ya ce wannan abu da kuke gani yana kare ku daga dukkan cututtukan da za su riƙa shiga ku.
Tsaya ka ji kuturu. Ai ka san ita wagga cuta. Kawai na dai sauri ne na farga zan tserewa. Kuma an ce a zanki ba da tazara tsakanin mutum da mutum.
Eh, ƙwarai kau. Ko mita ko lita nawa?
Likitoci sun ce a zanki ba da mita 3 tsakanin mutum da mutum. Tun yanzu mun ƙara bayarwa.
Kwarai kau.
Ko ba haka ba?
Wallahi tallahi, saboda kiyayewa.
Saboda
Ka ga dama mu al'ummar jihar Zamfara. Wannan ya rage namu. Domin ganin cewa mun bi doka da oda wadda mai girma gwamna ya sa.
Ai bari ka ji, mai girma Dakta Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa. Duk abin da ya ce mu yi sai mun yi.
Kwarai.
Tun da kariyar lahiyar mu ce. Kadiba ko yaushe dare da rana. Shi dai ina za ka ceto al'ummar jihar Zamfara.
Shi dai Talaka.
Ina za ka?
Shi dai talaka.
Talakan jihar Zamfara.
Kai. Allah Ubangiji shi ƙara riƙa mishi.
Amin da girma.
Ai don haka kaga dukkan gwamnoni na Najeriya gaba ɗaya kaf koyi suke da shi.
To ko katafaren wurin da ya gina duk Najeriya akwai wanda ya gina shi don kula da masu cutar ciwon mashaƙo?
Wallahi.
Akwai wanda ya gina shi?
Zanzaro. Tun nan wurin mu fara.
Tun da za mu je wurin saraki.
Wallahi. Don ina son mu ta wurin saraki.
Eh, sarakin Mahara.
Kwarai kau.
Ai baka san wani abu ba kuturu. Ai ita sarakin Mahara Hajiya Balki. Ko aure na da zogale mai kozo. Ita ta biya man sadaki ta malle.
Ta nake lokacin da ta haihu ba can muka je muka jawo raguna ba. A'a. Matan nan kana cewa rago, ita tana cewa a'a, maruƙa dai.
Maruƙa.
Kana rago kai tana maruƙa dai.
Hajiya sarakin Mahara.
Kai Allah.
To
Ai don haka kaga mai girma gwamna. Kai ya dace da maba da shawara. Alƙur'an.
Ka san wani abu? Mu dai isa. Amma mu sa takunkumi.
Ai dole ne sai mun saka da ina ganin wasu ina dariya da kamu a sanar da ni. Ai tun da mai girma gwamna ya sanar da ni dukkan al'amuran da yake karewa, sai na ce ni ma a faru.
Eh, kai ma ka zama kura. Ni ma bari in zama kura.
Daɗa kohe shi zan yi sai dai in yi haka.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Sai in maida.
Eh, ai ni ma zan sa. Ike nan mun zama kura.
Madalla.
Mu ta yi wurin Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah shi ɗaukaka mai girma gwamna.
Amin.
Allah shi tallafa maka. Dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ita ma saraki Allah ya
Allah ɗaukaka su. Dan irin su wallahi in dai irin su masu kishi ne alƙur'an ba a fargaba yi masa addu'a.
A dai taimaka ma da kuma aurakin jakki.
A to ni da nake da mai girma gwamna da saraki ka ce ma haka.
Ai wallahi kuwa.
Ai shi yasa ka ga mu kullum cikin wadata.
Wallahi.
Ba mu bara.
Kowa ya taimaka.
Wallahi.
Ya ba da kariya. Ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya. Kowa ya taimaka ya ba da kariya.
Domin korona kar ta mamaye ƙasa.
Idan ka